Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah madaukakin sarki ya aiko farin jakada, ba ƙureshen dangi, ba hashiman dangi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Lakin sai dai lamma akbara annabiyya sallallahu alaihi wasallama anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa, a yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin cewa al'ummansa za ta karkasu kashi 73, kullu hafin nari, kaf ɗinsu ‘yan wuta ne, illa wahida, amma sai guda ɗaya, wahiyar jama'a, wato su ne aljama'a. Na'am. Mala ya ce wa fil hadisi anhu annahu sallallahu qala, Annabi ya ce a cikin hadisi daga Annabi, manzon Allah ya ce hum man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, su ne jama'an da suka kasance akan tafarkin da nake kai ni da sahabbaina a yau. Malam sai ce sara almutamassikuna bil islam al mahad al khalis an shawbi hum Ahlus sunna wal jama'a. Sai ya mana cewa waɗanda suke riko da sunna tsantsa, wanda suke nisantan wani abu da suke garwayawa, ba sa garwayawa da hizbiya ko ɗan bid'a, to su ne suka zamo Ahlus sunna na gaskiya, kuma su ne aljama'a, in ji malam. Wa fihim, a cikinsu akwai as-siddiquna wa shuhada was salihun. Na'am malam. An gane ko? Mun zo mu kare kaɗan. Na'am. Malam sai ya ce wa minhum a'lamul huda, daga cikinsu akwai waɗansu tutoci na shari'a cikin malaman Ahlus sunna. A'lamul huda, kai da an ɗaga shi wani ne ka san masha Allah mustaqim ne, kaga ya zamo sun zamo tutocin shari'a. Wa masabihud duja, kuma fitilu ne da suke haska duhu. An gane ko? Malam sai ce ulul manaqib, ma'abota darajoji, al-ma'thura, wanda aka ruwaito. An gane ko? Wal fadail al mazkura, da kuma falaloli da aka ainihin ambata. Wa fihim al abdal, a cikin su akwai al abdal wanda samun irin su ba a samun irin su, su kadai ne a duniya. Yanzu irin su Imamu Ahmad, ai irin su kadai ne a duniya. An gane ko? Malam sai ce wa fihim, cikin su akwai a'immatuddin allazina ajma'a almuslimina ala hidayatihim, akwai shugabannin addini wanda musulman duniya kaf sun yadda sun ce mutanen nan shiryayyu ne, irin su Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal. Mun gane ko? Wa hum ta'ifatul mansura, su ne jama'a masu tsira. Qala fihim annabi sallallahu alaihi, annabi ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqi, waɗansu jama'a ɓangare daga al'ummata ba za su gushe ba suna kan gaskiya, mansura, abin ana wanda ake taimakawa, la yadurruhum man khalafahum, wanda duk ya saba musu ba zai cutar da su ba, wala man khazalahum, haka nan duk wanda ya kaskantar da su, ya ce musu yan Boko Haram, maƙaryata, yan bid'a, duk ba zai cutar da su ba, hatta ta koma sa'a, har sai kiyama ta zai. Malam sai ce fa in kana zalika kadhalika, in ko abin kamar haka ne, wa annal manhaj salafi, kuma manhajin magabata, fi haqiqatihi huwa al-islam, shine musulunci a haƙiƙaninsa, fa inna istimdadahu, lallai inda ya samu istimdad, ƙarfi da har ya kawo yanzu, huwa al-qur'anul karim wa sunnatun nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa ma kana alaihi al-khulafa'ur rashidun was sahaba al-mardiyun. Sai yake cewa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci.
Na'am, za mu Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya auna ayyukanmu a cikin mizanin hasanatina. Sauran yan uwa da suke sharaka duka, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya buɗe fahimtar mu. Tambayoyin da ke suke gabana shine, mai tambaya na farko yake cewa hafizaka Allah, hal tadkhulul mubtadi' fil janna qabla dukhulihi fi nar? Ba shi ba, ina ga qabla khurujihi yake so ce. Wataƙila hal yadkhulul mubtadi' al janna qabla, ba'da yake sai ce qabla, ba'da dukhulihi fi nar, wai dan bid'a zai shiga aljanna?
Bayan an kai shi wuta ya sha azaban bid'an kamar yadda ke gani.
Na'am. Tambayan da ɗan uwa ya cewa ɗan biɗa zai iya shiga aljanna daga baya bayan ya shiga wuta, amsan biɗa iri biyu ne. Akwai biɗa mukaffira, wanda take biɗa mukaffira kaga cewa ai ya rabu da addinin musulunci ne kai tsaye, wannan kaga khalidun mukhalladun ne fi nari jahannama. Amma wanda yake cewa biɗa ce mufassiqa, to Allah ta'ala zai masa azaba gwargwadon bid'ansa ne. Na'uzu billahi min al-bid'a wal ahwa.
يقول السائل الثاني: من هم التبليغ وما منين وموقفهم؟
من؟
ومتى ظهر؟ من هم التبليغ وما موقفهم ina ga haka yake ne, ومتى ظهرت؟ To wannan tambayar naka dai
ظهرت؟
Ina taimaka na iya ana shi.
Na'am.
Tabligh, suwaye?
Magana da yayi akan man humut tabligh wa mawqifuhum, dai su tabligh waɗansu ƙungiya ce mu'asira a wannan ƙarni na ƙarshe-ƙarshe suka bayyana, wanda cewa suna da aƙida. Dan a Shekul Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani Abu Abdurrahman an yi mai tambaya kan Jama'atu Tabligh da yake cewa sufiya asariya. Mun gane ko? Ma'ana sufaye ne na zamani. Saboda haka su mawƙifinsu suna ganin cewa kada a yi magana kan aƙida, ɗan Shi'a, ba Khawarije, ba Rafide, ba Jahme, ba Murji'e, gaba ɗaya a shigo. Kawai suna so su samu kammiyatul adad ne cikin musulmai, ba wai akan magana aƙida ba, kowa ya ƙyale shi a gidansa. Kamar yadda Tariq Suwaidani yake faɗi ka ikhwani kenan ko, wa yake cewa subba Aba Huraira fi baitika wala tasubbahu amami. Kaga wannan kwaɗa kenan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malamai na zamani na ahlus sunna irin su Fauzan, Amanul Jami wa amsalihim hakamu alaihim bil biɗa. Allah ya sauƙaƙe.
Shi yasa yawa malam ya ambata mana a gurguje a cewa yan tabligh yan biɗa ne, kuma biɗa ɗin kamar yadda yake da marati kai ne zaka fata hukuncin ƙungiyan gaba ɗaya biɗa ce, kuma biɗa wacce take kusan suna ƙunshe da biɗa mukaffira, ba mufassika ba. Sun haɗa da mukaffira da mufassika. An samu takfiri, biɗa na kafirci, ba sai an ce an samu tafasikanci ba. Wannan kuma insha Allah zai zo da bayani da taudihi nan gaba. Na daga cikin bidiyoyinsu wanda suke na fisk, wato na kafirci, shine fahimtar Allah da tunani. Ana iya tafkir ko kuma mu ce tafakkuri ko tafkir, ka zauna ka yi tunanin Allah har ka gane shi da kwakwalwanka. Wannan kuma babu shakka kafirci ne, domin idan muka ɗauki aƙida ɗahawiyya za mu samu abinda Imam Ɗahawi yake cewa la tudraku bil uqul, hankali bai gane Allah. Haka fahimta auham ba su fahimtar Allah. Sannan kuma da wasu abubuwa wanda ko da kaɗai aka ce maka mutum yana ganin bai kamata a karanta tauhidi ba, shi ma wannan ya kai zuwa kafirci. Allah yake yi. Mawqifihum yana da yawa, akwai tahdidi, akwai littafin Allah yadda nan gaba za ku karanta shi da izinin Allah ta'ala. Kuma sun zahara a shekaru baya bayan nan na a ƙarƙashin wani jagoransu da ake ce ma Imam Alkandahlawi, duk da ana ce Muhammad da ɗansa da ya je ga shi Yusuf Alkandahlawi, sai kuma Muhammad ɗansa ya zo ya jagoranci wannan aƙidan. Dai asalin shi shine na Kashabandiya. Na Kashabandiya kuma ɗaya daga cikin kullati ne na turku a sufi. Allah ya samu ya. يقول السائل الثاني: هل تدخل اليهود والنصارى الذين آمنوا برسولهم في الجنة؟ يهود والنصارى da suka yi imani da annabinsu sun shiga aljanna?
Abinda yake nufi cewa sun ga zuwa manzon Allah.
A wai sun yi imani bi rasulihim.
Dama ai al-yahud wan nasara idan suka yi imani da annabinsu suka gaskata shi, ɗan aljanna ne. Ai nassan hadisi yake cewa sun kasu yahudu 71 ko? Eh, kullu yace 70 fi nar illa wahida. Nasara ma akwai wanda suka yi imani da annabin suka bi dokokin, su ma 'yan aljanna ne. An gane ko? Suka yi imani ba su baddala littafin su ba, ahlul janna insha Allah. Fa ina zalika, barakallahu fikum.
To sai dai taudihin da za a ƙara shi ne, shin a wannan zamanin namu a yanzu da muke raye su kake nufi, ko kuma a da kafin zuwan manzo Allah? Idan dai kana nufin bayan annabi ya zo suka yi imani da littafin su suka yi, shi sa an san zai zamo daban-daban. In dai da suka yi imani da annabin su da littafin su suka zo, amma bayan zuwan manzo Allah sallam su yi imani da littafin su da annabin su, ba su yarda da manzo Allah ba, wannan yan wuta ne, za su masa don cikin wuta. Saboda hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi yahudiyan wala nasaraniyan summa zuwa ƙarshen hadisi. Allahu a'lam. Sai mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, bayyin lana al-khawarij bid dukka wal farq allati tashabaha ma'ahum, ma farq allati tashabahum fi asrina hada ma tashabaha ne. To larabcin da sai larabcin mu yi hankuri dai, abin da yake nufi, malam ka bayyana mana khawarijanci da dukka. An yi wannan tambayan ba mu ansa ta, mun yi shi shekaran jiya. Khawarijawa bi dukka an yi shi. Khawarijawa abin da ake nufi da khawarij wani dukka shine duk duniya yanzu in ka hasare da awa guda uku ne: imma an takuna khawarijan, wa imma an takuna murji'iyya, wa imma an takuna salafiyya. Kashi uku duk duniya. Da zaran mutum ba salafi ba ne, to yana cikin biyun, ko khawarij ko murji'a. To sauran murji'an da khawarijan ma kala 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 kala. Daga cikin khawarijawa Ikhwanul Muslimin, Boko Haram, ƙwarai a su wannan ru'usu ne, ai su ru'usu ne. Boko Haram su ne shehunan daga ciki, shehunan khawarij na wannan zamanin kamun har sun fi ISIS matsala da komai, su ne ala ra'asin Boko Haram, khawarijawa ne. Wa'annan kuma kilabun nar, karnukan wutar jahannama kenan. Yasa yan Boko Haram wannan irin su ma kana iya kai masu takati bil kufur, da kafirci. Allah ya kiyaye, saboda suna halatta. To mu je gaba. Shi yasa ba sai mun yi ma bi dika ba, dika shine kai ta sauraron karatu yanzu. Ma hukumu salati tarawih fil masjid ma al imam wal jama'a? Menene hukuncin tarawih? To bismillah mana. Salati tarawih cikin masallaci tare da jama'a, hukumuhu jaiz.
خلاص.
Ba sai an ba malam ba kenan, kun gane kenan. Jawaz, jaiz. Sunna ne salatu tarawih. Sai yake ta barakallahu fik. In ka ji mutum yana inkarin salatu tarawih jama'a masallaci, fa huwa shi'i. Kawai daga yanzu ka riƙe, na baka formula ta dan shi'a guda ɗaya. Da ka ji mutum yana bai kamata a yi tarawih cikin masallaci jama'a ba, fa huwa menene? Shi'i ar-rafidi. Allah ya kiyaye mu. Shikenan, sai yake cewa barakallahu fikum, ma hukumu tax, wato aljizya, ma hukumar jizya? Amma dai ba jizya ba, rabnu. To malam faɗa mai ji, ma hukumar.
حكمها حرام، لا تؤخذ من المسلمين يا أخي. بارك الله فيكم.
Malam ya ce dai karɓan jizya, tax ga musulmi haramun ne. Sai dai yanzu in kaga cikin gari an ce ka kawo, karkace haramun ne, ka ba su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku haɗu da shugabannin da za su ba ku, za su nemi haƙƙin su, ba za su ba ku haƙƙin ku ba, ku yi haƙuri har ku haɗu da ni a tafkin Alkausara. Yan wa shi yasa an zo abu ka bayar, saboda ba kai kake da fawa ba. Amma hukumu haramun, sai kai Allah ya isa. Hal ta da wannan da dai masha Allah. Tayyib, ina ga sai yake cewa mai tambaya na farko yake cewa ma za ta qul fi kalimati hawa fil hadis sallallahu alaihi wasallam, ba a zana sa sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa mu gyara, in ka kai ga sallallahu alaihi wasallam, yanda ka zano dogon larabcin nan naka, ka tsaya kai wa annabi salati. Sa sa shi ma bid'a ne, kuma bid'a mai muni. Da haka a tsaya a zana sallallahu alaihi wasallam, in ba haka ba a fasa zanen duka. Sai ya ce me zaka fassara kalman hawa da ke cikin hadisin manzala, la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bih? Wai ya za a fassara hawa a nan wurin?
Kalmar hawa, kada ku manta bayanan da muka yi a baya cewa da'a ga Allah madaukakin sarki da kuma da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a ce mutlaqa, da'a ce mutlaqa. Saboda haka hawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ga addinin da aka zo da shi, ba za a kira sa son zuciya ba, amma da gairihi fala tutlaq ya akhi. Ina ba sa a gane ko? Saboda haka ashe da Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, kaga cewa ati'ullaha fa aka karrara ati'ur rasula.
Sai malamai suka ce fadallat ala anna ta'atullahi wa rasulihi ta'a mutlaqa, wa amma ta'atu ulil amri fa hiya muqayyada. An gane ko? Ba za a yi musu da'a.